أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين. وأصلي وأسلم على من تلقى القرآن من لدن حكيم، صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين قال الله فيهم: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقال تعالى: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. وعلى أصحابه الأكرمين الأخيار الغر الميامين الذين قال الله فيهم: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. الآية. Bayan haka yanwa muna muku sallama irin ta addinin musulunci da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A gurguje, wannan ƙarashin karatu ne dangance da mas'alar Uwaisul Qarni, kamar yadda kuke ganin jadwali yadda ya kamata insha Allah. A bayan ainihin wato dare biyu da muka ɗauka wajen nuna wa 'yan izala ainihin wato abubuwan da ba su sani ba, domin ko Allah ya shirya da su sun dira haka, to bauɗewa ta yi yawan Allah din zamu ainihin wato yi karatu wanda yake na ƙarshe, wanda Allah subhanahu wataala yake cewa liyahlika man halaka an bayyina wa yahya ko man hayya an bayyina. Domin shi addini dama wato annabi alaihi salatu wassalam shi kansa abinda Allah yake cewa wato kai naka kawai isarwan ne, amma shari'a tana gurin Allah subhanahu wataala. To da haka in ba a manta ba, karatun da muka yi na jiya na ƙarshe mun kawo wurin da ainihin wato al-Imam Zahabi rahimahullah, jiya mun karanta muku gurin da al-Imam Zahabi rahimahullah ya ka a cikin littafin sa Mizanul I'tidal, wato kan tarjamar wannan babban bawan Allah salihi al-Imam Uwaisul Qarni radiyallahu anhu. Al-Imam Zahabi yake cewa bayan ya ka tarjamar bawan Allah yake cewa al-Imam Bukhari ya ce akan Uwaisul Qarni yamaniyun muradiyun fi isnadihi nazarun fi ma yarwihi. Yace Imam Bukhari ya tabbatar da wannan bawan Allah wato idan yayi isnadi a cikin isnadin sa ma'ana akwai abun dubawa, ba abun sallamawa bane. Da haka fi ma yarwihi cikin abin da shi yake ruwaitowa, to lalle lalle akwai abin dibawa. Kuma wannan kalma tasa kalma ce wadda take nuni ga ainihin wato kin yarda da abin da Uwaisul Qarni in yace wani ya zantar da ni, wani ya zantar da ni, kar a yarda. Wannan shine da haka yace fi ma yarwihi, cikin abin da Uwaisul Qarni yake ruwaitarwa. Mun kalubalance su kama ne wata irin ruwaya ce sun kasa kawa. To wannan kuskure Imam Zahabi ya tabbatar da shi. Sannan Imam Zahabi sai kara cewa wa qala Bukhari aidan, dan ya bambance ma maganar biyu, waccan daban wannan daban, fasula kenan. Sai ta kai aidan kuma aina fi du'afa, sai ga maka amma a yanzu a cikin kitabun du'afa sai ta shi fi isnadihi nazarun, amma a cikin isnadin shi hallo akwai diba. Da ya dawo cikin littafinsa na Abdu Afalo Kabir ya sake cewa da shi fi isnadihi nazarun. To wani abun ainihin wato abin da ya kamata al'umma su fahimta da kyau a nan, abin da zan ajiye da shi a nan shine yara yan wahabiyya, kama tun daga Malam Abubakar Khamis Sharif da kuma Malam Abdulmalik da kuma yan barandan su irin su yan izala, sun ɗauki wannan matsalar wata matsala ce ta wasa, kamar magabata ba su ganta ba, suka ainihin wato kama baki a kai, suka tabbatar da kuskuren Bukhari, sai suka shigo cikin rashin sani. To bari dan ba su wani aiki guda ɗaya, bari dan ba su wani aiki guda ɗaya wanda zai tabbatar musu da ba su san yadda matsalar take ba. Yaro ne bai san wuta ba sai ya taka. Wannan magana da al-Imam Zahabi ya tabbatar da Imam Bukhari ya faɗa fi du'afa'i, a cikin du'afa'u nasa, lalle Uwaisul Qarni fi isnadihi nazarun. Ku koma cikin Lisanul Mizan A tarjamar Uwaisul Qarni ma za ga Imamu Ibnu Hajarin Al-Hafiz shi ma ya tabbatar da lalle Bukhari ya narka Uwaisul Qarni a cikin Addu'afa nasa. Kun sa abin mamaki ga Addu'afa Kabir na gurina bin kewaye sani ba, na gurina na nemi Uwaisul Qarni ko sama ko ƙasa na rasa. Matsuba ta ɗauke shi saboda rintsi ya rintsi. Yau yara kuna ɗaukan abun wasa ne ku 'yan izala ko? Ku leƙa matsuba'an nan da take gurina, bari in haska muku ita ku ganta, ku shiga ciki in kun isa ku huɗu mu Uwaisul Qarni. Saboda ganin shi a nan akwai matsala babba. Masu matuba'o'i maza sai suka tashi kuma da bala'i, sai suka tashi da a a a a wannan wa duniya tana ƙara ganin wannan humaya da matsala. Wallahi maza sai suka cire Uwaisul Qarni yanzu. Ku leƙa matuba'an da take gurina, a tarih a du'afa usari na Bukhari sun cire Uwaisul Qarni dan kal a ƙara cewa Uwaisul Qarni a cikin du'afa'u. Amma ku wannan yaran wahabiyawan ba ku san mas'ala ba, kun zo kuna shiga. Kun ji yadda maza wanda suka tabbatar da masifar ta kai masifa sun cire Uwaisul Qarni daga cikin addu'a na Bukhari. Amma matsalar manyan malamai da sun tabbatar, sai suka manta da su Zahabi sun tabbatarwa sun gani, ba Zahabi ba, Ibnu Hajar ya gani, Ibnu Adi ya gani, malaman musulunci duk sun gani. Yan uwa, ku leƙa wannan matsuba da take gurina, wanda take shahararren matsuba'a ce, wanda a yau duk ɗalibai na ilimi waɗanda suke karatu, duk ɗalibi na ilimi ya san wannan matsuba ita ce mafi tsadar matsuba'a. Tsaba'a ta ko Darul Fikir ko Darul Ma'arifa su ne manyan matsuba'o'i wanda babu kamar su. Ko yanzu ka tafi zaka je in ka shiga cikin karatu matsuba'o'i zaka nemi littafi, sai ka yanci ma ka nemi Darul Fikir ko kuma Darul Ma'arifa. Wa'annan domin su ne mutanen da ba su ha'inci, suna ka abu duk yanda yake. To amma saboda rintsin yayi rintsi, ku leƙa wannan matba'a ta guri na Darul Ma'arifa, Beirut, Lubnan, ko ka ce Lebanon. To duka wa'annan da ta haƙiƙin wa babban malami da ake cewa ta haƙiƙin, wato babban malami da ake kiran shi da Mahmud Ibrahim Zaid. Ku leƙa a ciki ku huddo mun Uwaisul Qarni. Ni dai na diba iya dibawa ta wanda Uwaisu yake da wa babu Uwaisul Qarni a cikin Addu'afa'u wanda a yau ake tsaba'a na Bukhari. Domin mi? Domin a gaya duniya fa, domin waɗanda ba su san Imam Bukhari ya saka Uwaisu cikin du'afa'u ba kas ƙara sani, a tsaye da gubar daga can, a tsaye da bala'in daga can. Saboda 'yan baya wanda ba su san Bukhari ya saka ainihin wato Uwaisul Qarni a cikin du'afa'u ba, su yi shiru su ce a to a ciki. Amma kuma na cikin ina a tarihu kabir suka bari shi. Saboda mi? A tarihu kabir mun riga mun sai littafi ne na tarihi, wanda shi kuma tarihu kabir kowa ma yana sakawa a ciki, da sika da wanda ba sika ba duk sakawa yake, saboda littafi na tarihi har sahabbai akwai, har sahabbai akwai. To da haka tarihu kabir ban matsala suka bar shi. Amma a cikin ad-du'afa as-saghir na Bukhari, saboda dandaras matsalar wannan matsalar wanda a yau wannan yin su wannan yaran suke ganin wasa a kanta. Ko dai ka ga yadda matsalar ta kai matuba, amma yanzu ta ga abun bala'in yayi yawa, ta cire shi, ta cire shi. Sai dai masu ido da kwalli irin Ashabul Kahfi masu kwakwa da gano su tabbatar. Da haka ma yanzu kuke gani jiya ai duk karatun da na yi, in kun kula shi zan nake cewa yara abin da nake musu raba musu kwakwa nake. Kun gana hasko ba fa sai ban hasko ba. Da haka na tafi cikin Mizan Itidal kuma na hasko littafin asalin shi a gurina. Kuma gani Imam Zahabi ya tabbatar da wallahi lalle Bukhari ya saka Uwaisul Qarni a cikin du'afa'u. Sannan na tambayi Imamu Ibnu Hajar shi ma bayan Zahabi, Ibnu Hajar ma ce lalle Imam Bukhari ya saka Uwaisul Qarni a cikin du'afa'u. Bala'in yayi bala'i. Sannan Imam Zahabi bai wuta wuta ba, aka yana sai ɗauko na muraji'u na manta, bai yi wuta wuta ba, yaje can kuma ya ainihin wato iske Ibnu Adi da ya saka shi, da ya sako shi ma cikin Alkamil, ya ce shubhar da Ibnu Adi ta sa ya sako Uwaisu Qarni a cikin du'afa ka Alkamil fi du'afa rijal nasa kaza kaza, ce Imamu Zahabi sama yayi kata kata da Ibnu Adi, yawa Ibnu Adi fada. Yara ba ku sai ne matsala take ba. Da haka ya ce wallahi ni ma ba dan Bukhari ya haka ba da ba zan haka ba. Da haka ya ce shi abin da yasa Imamu tanakada ya kawo gurin tanakada bunu Ali.
Ala idkhal wane ne gundi ya ɗan kubuce mini, ba na kallon abin da ke, amma dan mai leƙawa ya leƙa cikin mizan mai kira zai ga yadda lamarin yake. Imam Zahabi bayan ya tabbatar da kuskuren Bukhari, sai tabbatar da Ibn Zahabi, Ibn Adima ga irin ainihin wato bala'in da ya shiga. Ganin shubhar wannan da ya ga Bukhari ya saka a cikin Du'afa ta sa Ibn Adi ya ɗauko shi ya narka shi a cikin Alkamil. Da haka Zahabi ya ce wannan shubha ce ka kawo da ita, kaza kaza, yi mai kaza kaza. To da haka yara, na ba ku wani assignment, ga wannan matuba ta guri na. Ta yi in ana leƙa sauran wasu matsaba'o'i wanda Allah bai sa musu ha'inci, ku samu Uwaisu Karnin a ciki. Amma ni dai ta wannan ta Darul Ma'arifa, Beirut, Lebanon, ta hakikin a Sheikh Al-Muhaqqiq Mahmud Ibrahim Zaid, ya gani sarai, ya gani sarai, sun gani sarai, saka Uwaisu Karni a cikin wannan matsayi bala'i ne ga duniya. In ta gane Imam Bukhari yana wa annabi wannan fito na fito kin fat suka cire shi, in kun saka huɗu shi. A don haka yara, rintsin ba na wasa ba ne. Ina mai rantsuwa da Allah, kamar yadda Amir Wa'izina yake faɗa, duk waɗannan masu haushi nan ba su sani ba ne, da yawa daga cikin ba su sani ba ne, kaso 99 cikin 100 wallahi wallahi ba su sani ba ne, cikin jahilci suke yi. Da za ka zo ka ci sa su a hankali, Allah ya fahimtar da su, yanzu za ka sun yi nadama. To amma wasu tsaurin kan tsiya ba zai bar su ba. To yara, kun ga yadda rintsi ya kai, matsabawo'i ma suna shafe Uwaisul Karni daga cikin littafin Imam Bukhari, saboda me? Kar a gani, abun kunya ne a ga Uwaisul Karni a cikin Bu'afa'u, abun kunya ne. Saboda ku yara ba ku shi yasa ai magana sun gaskiya, ai magana suke cewa wallahi yaro bai san wuta ba sai ya taka, zai iya zuwa ya kurma kanta, bai sani ba, bai sani ba. Yaro zai iya ganin zaki ya tare shi ya kama bakin abin nan, saboda shi kuma zaki yana da hankali, zai ga ya ƙyale shi, kai in ka isa sai ka tare zaki. To kaga mataba'o'i da muhaqqiqai sun gaji da bala'in yake, su sun cire Uwaisu ma a cikin Addu'afa na Bukhari, saboda kar a gani a rena Bukhari, saboda yawa annabi rashin kunya. To wannan matsala ta farko kenan. Sai abu na biyu, yara, karatun yana da yawa, kawai sai dan tsakura mu kaɗan huce. Ku dawo ƴan uwa cikin Siyarwa a Alamin Nubala na al-Imam Zahabi, wa ba ta mu'assar risala, wanda ita tafi yawa a hannun kowa. Kuna bira ƴan uwa? In muka dawo cikin Siyarwa a Alamin Nubala na al-Imam Zahabi, juz'i na 12, a nan za ku samu tarjumar Imam Bukhari, juz'i na nawa? 12. A juz'in na biyu na 12, sai ku koma kan shafin takarda na 439. Me Imam Bukhari, Imam Zahabi yake faɗa ana? Sai ku ji Imam Zahabi bayan ya ka bayanai na Imam Bukhari da irin yadda malamai suka yabe shi da kuma irin maganganun Bukhari waɗanda suke na alkhairi, sai Imam Zahabi ya ce qultu, ne Zahabi na ce, sadaqa rahimahullah, Allah yayi gaskiya Imam Bukhari. Eh, Imam Bukhari yayi gaskiya, ko kuma rahimahullah, Allah ya kansa yayi gaskiya. Yace wa man nazara fi kalamihi fil jarh wa ta'dil. Ni Zahabi ina ce muku, duk wanda yayi duba cikin zancen Bukhari wajen bayanin jarhi da ta'dili, wallahi wato zai sani, alima wato wara'ihi fil kalami, zai gane, zai san yadda Imam Bukhari yake da tsantsani wajen zance ma fin nasi gaba da mutane, kai wa insafihi fi man yud'ifuhu, zai gane adalcin Bukhari, adalcin Bukhari cikin wanda yake raunanawa. Fa innahu aksara ma yaqulu munkarul hadith, ya ce domin zaka Bukhari mafi yawan abun ma da yake gaya wa malamai ya ce musu munkarul hadith, ya ce ko kuma ya ce sakatu anhu, sun yi shiru a kansa, ko kuma ya ce fihi nazarun wa nahawu hadha, ya ce da irin waɗannan. Yace wa qalla an yaqula fulanun, ya ce kaɗan ne zaka samu inda zaka ji Buhari zai iya cewa mutum, a zai iya ganin mutum ya ce da shi kazzabu. Da haka za bai kore bai ce, amma kaɗan ne ko da za ka iya samun Bukhari ya kalli tsabar idan mutum ya ce mashi kazzabun, ya ce to kaɗan ne. Au kana ya ba'ul hadisa, ko ya ce wani ɓarawon hadisi ne. Ya ba'ul hadisa, eh, ƙarya kenan. To da haka a taƙaice ya ce sai Imam ga mahallin shahar, kurka biyun da kyau, eh, kurka biyun da kyau.
Eh, ku riƙa biyon da kyau. Sai Imamu Zahabi sai ya ce hatta innahu qala, kun ga daidai na sa kalami. He Imamu Zahabi ya ce irin wannan adalcin na Bukhari sai da ta kai shi har inda Imamu Bukhari qala ya ce, ku fahimci wannan ibara, ita nake son ga muku. Imamu Zahabi yana so ga duniya irin yaren Bukhari in zai launana mutane. Yace hatta innahu qala, hal Imamu Bukhari da kansa ya ce idza qultu fulanun, in nace wa wani fi hadithihi nazarun, a hadisin shi akwai abun duba, fa huwa muttahimun wahin. Yace ma'ana ta wannan abun tuhuma ne da ƙarya. Kawo yara wannan gabar ban kaku zai ba, wallahi ban kaku zai ba, saboda bala'i ya muku yawa na ƙyale. To kun ji abin da Imamu Zahabi ya ce, qala al-Bukhari, shine ma'ana ta innahu qala idza qultu bi ma'ana li fulanin fi hadithihi nabarun. Ku ƙara namu. To ƴan uwa, da fatan kuna biye da Imamu Zahabi yana gaya mana halayen Bukhari. Bayan ya ce ko ya ce mutum ya baula hadisa baya yi, saboda siga alama ce ta ainihin wato maƙaryaci, shi ne za a ce wani ya baula hadisa, ma'ana wa ba'un. To ya ce Bukhari da kansa sai da ya kasance annahu qala, yana cewa idza qultu fulanun fi hadithihi nadarun fa huwa muttahimun. Duk mutumin da Bukhari, in zuwa Imam Zahabi ya ce duk mutumin da Bukhari ya ce da shi fi hadithihi nadarun, ya ce to fa huwa muttahimun, wannan mutumin abin tuhuma ne. Yan uwa, duk mutumin da aka ce an tuhume ka, mai sunanka? Ƙarya ke, ana tuhumar ka da ƙarya, ba mutumin kirki ba ne kai, mutumin banza ne. Sannan kuma wahin, magana mata fito gaba ɗaya. Sannan kuma launa ne, shine ma'ana wahin. To da haka sai ku leƙa ku gani yan uwa, ku ƙara na yan uwa tsakanin kalmar Imam Bukhari fi hadithihi nazarun da fi isnadihi nazarun da ya ga uwansu, akwai bambanci yan uwa? Ku bani ansa, akwai bambanci? Ba bambanci. Bambancin guda ɗaya ne kawai, hadisihi shi wannan matani ne, shi kuma isnadihi wannan isnadi ne. To da haka yan uwa, hadisi yana samuwa banda isnadi. Hadisi bai samuwa ma dole sai da isnadi. Ashe isnadi shi ma uban kashin bayan hadisi, sai da isnadi ma sannan ake hadisi. To shi kuma Bukhari daga isnadi ma ya tarwatsa Uwaisul Qarni. To da haka a nan Imamu Zahabi ya ainihin wato fito da uwal gaba ɗayan ta, ya ce duk abubuwan da mutane suke faɗa ƙarya ne, da suke cewa Buhari bai rauna Uwaisul Qarni ba, ya ce duk ƙarya ce wannan. Bukhari da kansa ya ce duk mutumin da nace wa fi hadisihi nazarun, to fa huwa muttahimun, wannan mutumin abin tuhuma ne, sannan kuma wahin dan rauna ne. Ba ku san karatu ba, ku kuna ɓata mutane lokaci, kuna ɓata mutane lokaci. Sai ku gaya mana akwai bambanci tsakanin mutumin da aka ce fi isnadihi nazarun da aka ce fi isnadihi fi hadisi nazarun, ba bambanci, duk ɗaya ne. Kamar a ce wandon ka akwai dubawa, rigar ka akwai dubawa, eh, ko kuma kanka akwai abin dibawa, kawai ka akwai abin dibawa, abu ɗaya ne fa. Isnadi shi ya hadisi, hadisi kuma ya fito daga isnadi ne, duk abu ɗaya ne. Illa ya ga kawai suna ne dan canza. Kuma aka dawo ga ka'idar malamai, isnadi ma ya fi ƙarfi, ya fi hadisi ƙarfi, saboda ni ba a karɓar hadisi ma sai da isnadi, sai da isnadi. Isnadi shine uba. To da uban Buhari ya tarwatsa Uwaisul Qarni. Da haka Imamu Zahabi ya ce duk wanda Buhari ya gaya wannan maganar fa huwa muttahimun, mutum ne abin a tuhume shi da ƙarya, abin tuhuma ne, ba abin gaskantawa ba ne, abin tuhuma ne. Da haka Imamu Zahabi, ku gani a Siyar A'lamin Nubala, abin da ya tarwatsa, abin da ya buɗe gaskiya. Shi yasa ya ga abin da ya gani a can. Ku ba ku iya gane karatu, yala ku tsaya a biya mu karatu kawai ku wuce gurin. To da haka yanwa, mas'alar Uwaisul Qarni ta fito ko ba ta fito ba? Ta fito. Kun ga za biya tabbatar in Buhari faɗa kana kawai wahin ne, muttahimun ne, kuma ma'ana bil kadhibi, wahin kuma da ramna ne. To me ya saura yanwa? Dama suka cikin du'afa'u, kuma nan sun biyo sai Imam Zahabi sun yi takibi, sun tabbatar da duk wanda Buhari ya cewa wannan maganar wannan, to wallahi ina tuhumar sa da ƙarya ne, sannan kuma yana tabbatar da rarrauna ne shi. Ko le ka dai na tara kadami za ku haka. To a nan za mu dakata, ina ga wannan kadai ya ishe ku ku gane ainihin wato karatun da muke muku. Mu ba daga garin ba ne, daga manyan malaman musulunci ne. Duk wanda zai ja da maganar mu sai dai wallahi sai dai yayi ya tarwatse. هذا ما عندي وبالله التوفيق، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله.